Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da sake saduwa. Bidiyon yau zai magana akan yadda za a yi ku iya blocking ɗin lamba ta hanya amfani da wajen call na wayanku ba tare da kun yi amfani da wani application daban ba. Abin da za ku yi domin hakan ya tabbata shine za ku je kamar wajen kira na wayanku. Idan ka je wajen kira, sai ka danna wannan alama ƙwaya uku da ke sama, ɗigon guda uku. Kana dannawa ta kama options, sai ka danna settings, wato ka shiga setting ɗin kira. Bayan ka shiga ɓangaren setting na kira, sai ka je wajen block numbers, wannan kenan, sai ka danna shi. Kana danna, to yanzu abin da za ka yi a nan wajen, sai ka danna add number, sai ka je ka kwafo lambar da ke contact ɗinka, sai ka zo ka yi pasting ɗinta a nan wajen, ko kuma idan kana da number a kai, sai ka yi dial ɗin number direct. Yanzu a misali, in wannan ce lambar, na sa number kawai, sai in danna block. To yanzu duk wanda ya kira ni da wannan lambar, in dai da wannan lambar yake amfani, to in dai ya kira ni ba za ta shigo wayana ba, kuma ba za ma ta magana ba, direct za ta katse ne. To duk sanda kuma kuke son ku cire mutum daga tsarin da kuka yi blocking ɗinsa, sai ku je ku danna wannan alamar X ɗin. Kuna dannawa sai ku yi unblock. Kuna unblocking, lambar za ta cire. To shikenan, wannan shine hanya mafi sauƙi wanda za ka yi blocking ɗin kowace lamba da take damunka da kira. Da fatan wannan bidiyon ya yi. Muna son wannan ku danna mana alamar subscribe, comment, sannan ku yi like. Sai mun haɗa a bidiyo nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.